Bayan Dauda Kahutu Rarara, ba wai dan siyasa ba, ba wai dan wani abu ba. In ma na yi dan siyasa, dan siyasa, siyasa ai siyasa ce, dole a yi ta dan siyasa. Da haka mu duk mutanen Arewa muna goyon bayan da abin da Rarara yi, saboda ba zuwa ya ce muna murna mun ji daɗi a wannan gwamnatin Bola Tinubu ba. A'a, ya je ne ya kai kukan mutanen Arewa cikin Majalisar Tarayyar Najeriya. Ya kamata kowa ya gane. Kai kuma dawo gare ka, Dauda Kahutu Rarara. Hakika bai kamata ka alakanta David Adeleke ba, Davido, da cewar ɗan ta'adda ne, dan ansari ne, saboda baka da wata hujja a bayyana a zahiri da zaka fi so ka nuna wa duniya cewar David Adeleke, Davido kenan, ma'ana shi ɗan ta'adda ne. A'a, na so a ce kayi amfani da cewar kalmar kabilanci. Tabbas ya nuna kabilanci, amma ba wai dan cewa dan shi ansari bane. Kuma dukkanin ɗan adam da kake gani yana amfani da damar da yake da ita ne yayi siyasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana Tiwa Shaban, jarumin fina-finan Hausa kuma ɗan siyasa. Hakika na zaburo ne a guje domin na ɗan yi muraja'ar abin da ke faruwa tsakanin manya-manyan mawaƙa a wato arewacin Najeriya da kuma kudancin Najeriya, ma'ana Dr. Dauda Kahutu Rarara da kuma mawaƙin kudancin Najeriya, wato Mr. David Adeleke, wato Davido. Hakika kowane daga cikinsu yana ƙoƙarin ya kare martabar kimarsa ce, kowane daga cikinsu yana so ya kare martabar ɓangaren da yake ne, kuma wannan shine ya bada dama kowanne ya fito tofa albarkacin bakinsa. Ina so ne duba da farko akan abubuwan da Dauda Kahutu Rarara ya yi, wanda shine na farko ya fara wannan maganar kafin Davido ya bashi ansa. Dauda Kahutu Rarara kowa ya sani ɗan siyasa ne, kuma bai taɓa ɓoye a aƙidarsa ta siyasa ba. Kuma Dauda Kahutu Rarara yakan yi duk abin da ya kamata, ba don komai ba saboda ya fito da kimarsa da darajarsa a ainihin wato siyasance ta hanyar wato waƙoƙi. Wannan shine abin da yake kowa ya sani. Kuma ni zan ce a wannan lokaci Dauda Kahutu Rarara wato yayi abin da ya kamata, yayi abin da ya kamata, babu ja, yayi abin da ya kamata. Akwai abubuwa guda uku zuwa huɗu da nake so ku duba. Na farko, hakika during Democracy Day ya ɗebi mutane daga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood zuwa birnin Abuja. A to, in ka duba wannan tafiyar da yi, ba ya je ba ne a yi dandali, a yi mumbari wanda za a hau a yi rawa da waƙa a cashi a ce eh, gwamnati tana yin abin da ya kamata ba. Abin da ya kai shi kenan ba. Ya je ne da muryar 'yan Kannywood da muryar mutanen arewacin Najeriya cikin majalisar Najeriya domin su faɗi cewar ga matsalolinmu, ina ne gurbin da ya dace ɗan adam ya je ya faɗi matsala fiye da ya je majalisar tarayya ya je ya faɗa. Abin da ya kai su kenan. Ya sun kai su, sun je wannan wuri, sun yi magana, sun ce su suna buƙatar ba'asi akan abubuwan da ke faruwa a arewacin Najeriya. Su suna buƙatar a musu bayani akan abubuwan da suke faruwa. Abin nan ya ishi mutane, mu kuma ba mu san me za mu gaya waɗannan mutanen ba. Da haka mun zo wurinku, ba kuɗi muke so ku bamu ba, ku gaya mana ba'asi, wannan matsalar kuma yaushe za ta zo ƙarshe. Shine abin da ya kai Dauda Kahutu Rarara da jama'arsa. Na farko kenan. Kidnapping na ɗaliban makaranta a arewacin Najeriya, wannan kai ka sani da nake magana, an yi shi is on countable stages, an yi a makarantu da yawa, amma babu wani mawaƙi daga kudancin ƙasar nan da ya taɓa fitowa ya bubbuga sunaye ko ya ɗaga tuta ko ya fito bakin titi ya ce zai yi zanga-zanga. Amma da aka taɓa na Oyo, kaga ya zawo kenan kabilanci kenan. It means Najeriyar guda ɗaya ce, amma kowa da gidan ubansa. Kaga kenan yana da kyau ya kasance in dai matsalar Najeriya ta Najeriya ne, David Adeleke sai ya cika gaban rigarsa da sunayen ɗaliban Osun, ya cika hannun rigarsa da na Zamfara da Sokoto, ya cika hannunsa da na Chibok da na Maiduguri, ya cika bayansa da 'yan kaza da 'yan kaza da 'yan kaza. To kaga wannan an samu full representation kenan na abin da ya je ya yi a World Cup ɗin nan. Wannan kawai zance ne ake saboda kawai an taɓa nasu ne, shi yasa suka fito suke buga riga, suke zuwa international stage su nuna wannan abin. Ba wai don cewar ciwon ya dame su bane, a'a, ciwon yanzu ya taɓa su ne. Mu kuma wannan ciwon mun daɗe a cikinsa.
Mun daɗe ana kwashe mana yara, mun daɗe ana kwashe mana iyaye, mun daɗe ana kwashe mana ƙanne, mun daɗe an hana mu sakat a Najeriya da take camu ce. Mu ne kuma muka ba da gudunmawa wurin samuwar da kafuwar Najeriya da samar mata arziki a matakin farko. Wannan abin da Rarara ya yi daidai, ya yi daidai, ya yi daidai. Na ƙara faɗa, ya yi daidai, kuma ina bayan Dauda Kahutu Rarara. Ba wai dan siyasa ba, ba wai dan wani abu ba. In ma na yi dan siyasa, dan siyasa, siyasa ai siyasa ce, dole a yi ta dan siyasa. Da haka mu duk mutanen arewa muna goyon bayan da abin da Rarara yi, saboda ba zuwa ya ce muna murna mun ji daɗi a wannan gwamnatin Bola Tinubu ba. A'a, ya je ne ya kai kukan mutanen arewa cikin majalisar tarayyar Najeriya. Ya kamata kowa ya gane. Kai kuma dawo gare ka, Dauda Kahutu Rarara. Hakika bai kamata ka alakanta David Adeleke ba, Davido, da cewar dan ta'adda ne, dan ansari ne, saboda baka da wata hujja a bayyana a zahiri da zaka fi so ka nuna wa duniya cewar David Adeleke, Davido kenan, ma'ana shi dan ta'adda ne. A'a, na so a ce kayi amfani da cewar kalmar kabilanci. Tabbas ya nuna kabilanci, amma ba wai don cewa dan shi ansari bane. Kuma dukkanin dan adam da kake gani yana amfani da damar da yake da ita ne ya yi siyasa a cikin damar da yake da ita, kuma ya tallata abin da yake so ya tallata. Wannan shine abin da David Adeleke ya yi. Na so a ce mu ma kanmu, mu a arewa, tun kafin David din ya yi, mu ma mun kwatanta irin waɗannan abubuwan. Ai ana gayyata ku biki, kuna waƙoƙi na siyasa, kuna yin kaza, kuna yin kaza. Babu wani daga cikin mawaƙi daga arewacin Najeriya da ya taɓa zuwa kafin ya fara wasa ya ɗauki microphone ya ce abin da ake mana arewacin Najeriya ba mu yadda da shi ba, ko kuma a ya ɗinka riga ya sa sunayen waye, ko kuma ya ɗinka wando ya rubuta abin da, ko kuma ya ɗaga wani kwali ya ce kaza, ya ce kaza. A'a, kowanne dai in ya samu dama zai zo dan social media ɗinsa ya ɗan furta abin da yake so ya furta. Daga nan shi kenan, kurin kus. Babu wani abu da muke fita da shi international stages. Akwai mawaƙin da just of recent ma ya je Ingila, amma tun a show ɗinsa ga completely da ya yi a Ingila ɗin, ban ga gun da ya nuna alhini da abin da ke faruwa a arewacin Najeriya ba. Ban ga ya ɗinka wata riga ba ko wani wando ko ya ɗaga wani kwali yana propagating ɗin cewar abin da ake mana ba daidai ba ne. So da haka mu nan muna tare da Dauda Kahutu Rarara. Kawai abin da ya kamace ka, Dauda, shine ka ƙara sa hazaƙa, ka ƙara ɗaura ɗamara, ya kasance wannan kamfen ɗin da za mu yi muna goyon Bola Ahmed Tinubu, amma muna da buƙata mu al'ummar arewa, kafin lokacin zaɓe muna so mu ga canji a arewacin Najeriya 100%, 100%. Kan mu mayar da hankalinmu akan cewar me za mu samu, me za mu cika aljihunmu, me kaza, saboda abin nan da ake nema a samu an riga an same shi, an same shi, an kuma samun sa, an kuma samun shi. Sannan kuma kai David Adeleke da kake cewar wai sakare, baka da ilimi, baka wadai, wallahi Davido mahaukaci ne kai, wallahi tallahi mahaukaci ne kai. Abin da yasa nace maka mahaukaci, kana nufin mutanen Faransa da Turanci suke magana? Kana nufin mutanen India da Turanci suke magana? Kana nufin mutanen Iran da Turanci suke magana? Kana nufin da duk mutanen da duk wata ƙasa da ta cika ƙasar kirki tana amfani da wani yaren da ba nata ba? Ko kuma kana so ka ce mun furta Turanci, alaka da cekede mekede sekede mekede pampo jompo da kede sekede shine ilimi? Har za ka haɗa mutumin da yake da Alkur'ani a kansa, mutumin ya sanya rubuta da baƙin Larabci, ya karanta, ya yi wasali sama da ƙasa, ya yi musaffa, ya yi hadda, kai za ka haɗa kanka da ƙolo mahaddacin Alkur'ani? Ai wanda yake da Alkur'ani shine yake da ilimi. Wanda yake da Alkur'ani,